Mai tambaya na takwas ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan an tashi lafiya, to Allah ya sa haka, amin. Menene fassarar mafarkin mutum ya ga yayi aure?"
A Shebir Gana Nabulsi ya fassara mafarkin yin aure a cikin littafin Sata Ɗiro, mujalladi na farko, shafi na 200, shafi na 353, babu nuni, babu ne yake magana a kan nuni, yake cewa duk wanda ya ga ya yi aure a cikin mafarkinsa, wata ɗaukaka babba zai samu. Wasu suka ce a'a, lalle zai samu ko zai ga abin da yake ta buri ya samu a cikin rayuwarsa lalle. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya ga ya yi aure a cikin mafarkinsa, to lalle idan ya zamanto da ya yi auren ya kwanta da matar, kuma da gari ya waye ya ɓata jikinsa, wannan la tawila lahu, ba a fassara shi, sai zamanto kamar mafarki ne na al'ada da ake yi. Wasu suka ce a duk wanda ya ga tara da matarsa, in dai da gari ya waye bai ɓata jikinsa ba, samu ne na halal in matarsa ne, in kuma zina ne, samu ne ta hanyar haram. Babu da yake da magana akan aure ya suna da fassara sama da 44, amma a yi ta bibiyar mu a fassarar Mafarki TV ne wa iya samun wani bayani, dan wannan mafarkin da na fassara, fassara ce ga magari, kila kai ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, kila a samu bambanci da akan abin da muka fassara. Allah shi ke da sani akan wannan. Allahu a'lam.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai